A masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Sakamakon Dambe, wanda ni Shamsu Shagon Niga nake gabatar muku a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV. Kafin je ko ina dai, ina gaida kowa, ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma Allah Ubangiji ya sa mu dace. A yanzu dai ba ta ɓata lokaci ba, shiga a cikin abin da nake son ɗan yi magana a kai, wanda duba da cewa ranaku na final na damben sarauta sai daɗa a karatuwa suke, wanda yanzu final fa a gobe jibi gata za a yi final tsakanin Alasan da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda kun san a koyaushe mu da roƙon da muke addu'a Allah Ubangiji sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Mai nasara kuma Allah ya bashi sa'a, wanda kuma zai yi ba zai yi nasara ba, Allah Ubangiji ya bashi ikon haƙuri. A haƙuri jama'a, zan ɗan yi wani jan hankali ƙwara ɗaya, musamman ga 'yan kallon dambe kuma na jihar Sokoto. Sau da yawa idan na zo ne zan yi shiri, idan abu ya faru na kan yi bayanin cewa fa duk lokacin da ka ga abu ya faru, maybe tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe ko kuma ɗan dambe da ƙungiya, dan Allah dan girman Allah, kai ɗan kallo baka da issue ciki, ka jira ka gani aka yi, ba issue ɗinka ne ba. Tambuwal ɗan Sokoto akwai ɓangarori da yawa, bawan Allah nan idan ma ba irin shi ba, ba kowa ke iya jure ma wallahi dambe Sokoto ba. Abin da ni na sani dambe shine ka yi ra'ayinka. Idan kai ɗan Jamus ne, ka je kai Jamus ɗinka, baka da laifi, baka da laifi. Wanda yana jan wannan jan hankali ne duba da akwai wasu 'yan abubuwa da ke faruwa wanda ba dole dole sai na yi bayani akan su ba, saboda dukkanin ɗan Sokoto wanda zan ce yake kallon dambe Sokoto, idan na yi magana ya san magana da nake akan wasu abubuwa da suka faru a dambe yau. Haka zalika dukkanin wani ba mutum da zai baka shawara cutawa abokin dambenka, ya baka wani abu wanda cutar da shi ne za ka yi, ka ɗauka ka yi. Gobe idan bawan Allah, idan shi ɗan dambe ya samu lafiya, idan ka zo da uban wa za ka yi gobe, da wa za ka yi dambe? Jarinka kana neman ya lala. Yanzu idan ka cutar da mutum shin wanda ke ɗan dambe, dan abokin damben ka, gobe in ka zo da wa za ka yi dambe? Da wa? Mutane su iya farga. Wallahi Tambuwal yana ƙoƙari fiye da yadda kowa ke tunani. In na ya Jamus, daɗi na ne in yi, ban da laifi. In kai Gurmaɗa, baka da laifi. Faɗuwa a dambe, duk wanda ya shigo gidan dambe faɗuwa zo kallo ita yake son ya ga an yi, na ɓangaren shi yake son ya ga yayi nasara. Faɗuwa ko in ta zo ba ta da magani. Na rantsi da Allah, idan dukkanin bokayen duniya za ka haɗa da malaman duniya, dare da rana kana yawo da su, billahi lazi la ilaha illa, duk abin da za su yi ba in faɗuwa ta zo ma baki sai ta hana ka faɗi ba, ko kai waye. Wallahi in faɗuwa ta zo, idan da bokayen duniya da malamai kake yawo na duniya suna yi ma duk wani abu da ake ganin cewa za su iya hana ma faɗuwa, in Allah ya ce ka faɗi, wallahi sai ka faɗi. Shi yasa damben sarauta komin a lissafi na ni wallahi bana cikin ba akan damben sarauta, saboda me? Duk ko na shakku, Allah dai ba zai iya canja abin da ya kaddara ba. Wallahi ƙarya ne kai din ɗai kana son dambe ka yi tunanin Allah ko maganar ku je na yi na cewa wane idan ka isa, in Alasan ya isa, in Allah ya ce Alasan ya ci, ka zo ka hana. Na san da maganar da nake, saboda me? Saboda shi wanda nake magana da shi, shi ya san me yake gaya mu, ya san ya gaya mu, ya zo ya gaya min har ma yadda za a yi kaza, ga wanda za a bige, ga lokacin da za a yi komi. Ni kuma na yadda cewa wallahi in Allah ya ce ga wanda zai ci, shi zai ci. Babu wanda ya isa ya hana ma faɗuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan shirme ne. Baka isa kai naka ra'ayi ka ce wani bai yi wani ba. Kai dole dole kullun naka zai winning ta ina? Bari mu je jihar Kano farko dai, a wato dan tashe Sangon na Kaoje, wanda yau sun yi dambe shi da Dogo dan Zakalkala, wato Dogon Jamus, wanda ko da ganin a yanayin dambe na a shi Sangon a ransa yana a ɓace ne, don da ta yi kila baya son dambe, kila.
Da shi ɗan Zakalkala, ɗan Zakalkala ya takura shi, inda dai a Sangwam kun sani ya zama ma abin koyi ga mutane, ga sauran 'yan dambe. Yanzu kun ga yaron nan yana lokacin shi, yaron nan zai iya daɗe yana lokaci. Dalili da me? Yana da matsalolin shi, wallahi yana da matsaloli, amma dalili da me? Duk yaron nan ba abin da yake sha, ko kai ka sani, da ganin shi ka san yana da lafiya. Ali Kanin Bello har gobe wallahi ka haɗa da shi, kai ka sani wallahi ya wuce yaro. Dan Allah, dan darajar manzon Allah, dan dambe kaka cutar da abokin dambe dan uwanka. Ka daina shaye-shaye ko wasu mugayen abubuwa waɗanda za su iya zidda mutuncinka. Wannan dai shine kisan da Sangwam ya ma Dogo ɗan Zakalkala a nan dai cikin jihar Kano, wanda kuna gani yana karewa ya hannu, wanda yana nuna cewa kenan Autan Mamman a ya shigo, wanda Sangwam dai tasiri sai da ɗowa yake. Lokacin Sangwam sai bugawa yake, wanda kuma wannan lamari ne wanda shi Allah Subhanahu wata'ala tsara, wanda lalle lalle dole dole Gurmaɗa su yi alfahari da wannan matashin nan damben. Haka zalika Jamus kuma ku yi alfahari da Autan Mamman, don an yi dambe yau din ma tsakanin shi Sangon da Autan Mamman a inda da damben bai kisa ba. To Autan Mamman, wallahi Autan Mamman ya daga uban shi. Kuma kai da ganin yanayin takon damben na yau, wallahi kai ka san Sangwam ya san da cewa wallahi duk yayi kuskure, billahi da sai dai ya ji su rafsan suna zagayawa. Wanda an ci damben bai dai kisa ba, haka nan da ya ƙare. Haka zalika nan dai Kano, Dogon Jiniyo ya bige a Autan Mai Barandami, wanda duk dai nan cikin babbar jami'a ne wanda ake dab da, ko kuma ya ce ma ake cikin shirye-shirye na damben gasa. Sai dai kun san mun gaya muku damben za a yi shi ne a babban stadium, ba a nan inda ake yi normal ba, saboda samun space security, kamar yadda shi ya yi bayani. Wanda dai yau dai a Dogon Junior ya bige Autan Mai Barandami. An yi dambe tsakanin wannan bagun, ban san sunan shi ba gaskiya, da shi da a Jikan Balan Bako shi, inda dai an yi mugu mugun nan bi'a. Na fahimce shi wannan ana kiran shi Bahagon na Jahila, Bahagon na Jahila. Akwai na Jahila Bahago, wannan shine Bahagon na Jahila, inda an yi ɗauki ba daɗi ba ma ƙarami ba, an yi cin kunamar kwaɗo ba ma ƙarami ba. Wanda daga ƙarshe abubuwan da suka faru Sokoto yau ma nan da ya ƙarshe kun ga buɗawa a guje, wallahi ya rufa maka shi asiri, ya ce to wallahi bari in hita. Maganar nake tun da zai ita ce dambe, an buga dambe tsakanin a Bahagon Rambo da Ai Kullum a cikin garin Sokoto, inda wani ɗan kallo ya zo ya ba wa Bahagon Rambo wani abu, inda ya saka ma a Ai Kullum a ido. Abokin neman ka abokin neman ka ne. Dukkan wani wanda zai baka wani mugun abu ya nuna ma kwanga, ya nuna ma a cewa ka yi amfani da shi ga abokin damben ka, ba son kai ke ba. Wannan ba dambe ne ba. Idan ka zo gobe da wa za ka yi? Wallahi banda Tambuwal, ni dai na san duniya ba kowa ke iya gabatar dambe jihar Sokoto ba. Dan Allah, dan girman Allah, yan kallon dambe a yi hankuri. Duk wani abu da ke ji ka abin nan ko rigima ka gani ma tsakanin dan dambe da dan dambe, dan Allah, dan girman Allah ka bari. Wallahi ƙungiya tana iya maganin komai. An Bagon Zayyano yau ya bige Fesar Shagon Dogon Auta, wanda shi ma wannan nan bayan akwai abin da ke son ku fahimta. Za ku gani kun ga da yayin da suke wannan amaryar, akwai lokacin da Bahagon Zayyano za ku ga ya kulle shi Fesal, wanda Fesal ya ruga a guje. Za ku gani dai ya ruga a guje, wanda a ka'ida in ma rauni ne je bayan fili, yadda kuka ga yanzu wannan yayi gashi na ai kullum kun ga yayi haka, shi ma a watan balan bako shi kun ga yayi haka. Ko ka daga hannu sama, idan ka daga hannu sama da firi ya hura cewa kayi magana ta uzuri. To yau yanzu ku duba ga ba bayan fili ya kamata ya je ba, sai ya tsaya cikin fili, sai ya aza a jikin shi jikin buhu. Wallahi wannan kisa ne. Bahagon Zayyano ya kashe shi a ka'idar dambe. Bahagon Zayyano ya bige shi, kisa ne wannan, wanda wani bai sani ba, bai sani ba, wannan kisa ne. Abinda shi ke shari'a shine sai ka daga hannunka sama. Idan ka daga hannunka sama kenan ka yi bayani na uzuri ne, cewa kana da uzuri. Sai ka ga dole dole shi kuma alƙalin ai sai da lafiya ke gomi, sai shi kuma alƙalin wasa a nan lokacin zai zo sai ya ce a tsaya, wane ya yi rauni. To amma bai yi haka ba, sai je ya zauna san buhu. Kisa ne. Bahagon Zayyanu ya bige Fesal Shagon Dogon Auta. Wannan shine ka'idar dambe.
Wannan dambe ne wanda aka fafata tsakanin Bahagon Al'amin da shi da a Shagon Rusau na ɓangaren a wato Gurma da yanda dai shi ma wannan damben fa yau da ya juya, shi ma Shagon Rusau buɗawa a guje bayan fili, wanda dukkanin mai yawan dan bayan da yau kuga abin da ya faru kenan. Wallahi tallahi a samu wasu sabuwa sun ari a wallahi a sana'ar tsohon sarkin dambin Najeriya, wato Horo, wanda wayannan dai suna ne dai a dan bayan da aka buga yau. Ka rashin magana ta shine dukkanin wata rigima da za ka ga ta faru tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, kai ɗan kallo wallahi tallahi baka da wata hujja ta shiga. Ko ka shiga, babu hukuncin da kake iya gabatarwa ba. Su wayannan ƙungiyoyin suna da ƙa'idodinsu, komai ya faru a bar su su yi hukunci. Ɗan kallo ka tsaya matsayinka da ɗan kallo ko kai waye. Wanda wannan shine wannan da wannan dambe zai ci gaba. Amma idan dai haka ɗaure da haka a yanzu Tambuwal ya sa matsala ya bar damben nan, wallahi ba kowa ke iya tsare wannan damben kamar yadda ya kamata ba. Ka kallo ne ka ce a wai wani ɗan Jamus ne, ai mina yaki ne. A to wani ɗan Jamus ne mina yaki ne, ko wani Gurma ɗan mina? Ashin Allah ne ya aiko ka da Gurma da ko kuma Jamus cewa dole dole sai wani ya yi naka ra'ayi? Kawai shikenan dan bai ra'ayinka ba, kawai mutum sai ya zo ya zauna ɗaya ya buɗe kafafa, wai munafiki ne, wai munafiki ne, ai yayi kaza. To ba na sai ka ba mutum aya ko hadisi mana wanda ce dole dole sai yayi ra'ayinka. Dan Allah mutane mu sani mu 'yan adam ne, Allah subhanahu wata'ala ya yi mu da hankali. Duk ga dan dambe da ɗan dambe suna a rigima, ka ƙyale su. Wasu da yawan su bayan sun rabu nan, in ka ji can waje ka same su, za ka same su tare suke. Don haka ni dai a ina yi kowa fata alkhairi, kyakkyawan zato. A Mamman Bashir Dan Liti, kai ma muna yi ma kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa a yi wasan dambe lafiya, ƙare lafiya. Mai rabo Allah ya sa ba shi sa'a, mara rabo kuma ya yi haƙuri. Wanda jama'a, nan zan tsaya a wannan shirin, wanda a yanzu ku da mintoci zan kawo wani shiri daban wanda ya shafi damben sarauta ɗin nan, result da kuma ni dai hasashe na damben sarauta insha Allahu. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa Allah Ubangiji ya shige mana dukkan lamarin mu na rayuwar mu. Allah Ubangiji ka kare mu daga sharrin mugu ko shi waye, alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.